Masu bibiyan wannan tasha ta mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Rai Dangin Goro. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da yake kawo muku labarai masu ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi daga dukkan faɗin duniyar nan. Labarinmu na yau labari ne dai gashi nan dai zan ce mai ban mamaki ne, tunda yana da ban mamaki, yana da ban al'ajabi, kuma still yana da ban tausayi. Labari ne akan wani matashi mai suna Luigi. Shi wannan matashi Luigi ya kasance matashi ne mai jini a jika, wanda kuma ya kasance mutumin kirki ne. Inda shi wannan matashi Luigi ya yi wani aikin asha. Shi wannan matashi Luigi da ya kasance yana rayuwa ne, yana jin daɗi, yana jin daɗin rayuwar shi, inda ya tafi asibiti aka gano cewa yana da wani cuta a gadon bayan shi, inda wannan cuta yana cin zai ci kuɗin magani sosai. Kasancewa idan duk wani hidima na rashin lafiya, ya kamata a ce kamfanin inshorar lafiya ita za ta shigo cikin wannan hidima ta kuma tallafa. Inda shi wannan bawan Allah mai suna Luigi, wannan matashi, an gano yana da wani cuta mai suna spondylolisthesis ne ko spondylolisthesis, inda an gano dai yana da wani cuta a gadon bayan shi, ƙashin bayan shi na spinal cord, inda yana ta ƙoƙari ya daure, yana daurewa har wannan cuta ta ci shi, ya kasance baya iya tsayuwa akan ƙafafuwan shi. Inda a lokacin dolen dole aka tafi da shi asibiti, aka kai shi sashen gaggawa, inda a lokacin ne likita ya ce wannan matashi Luigi cewa babu fa wani mafita da ya wuce a yi mishi aiki a ƙashin spinal cord ɗin shi. Inda a lokacin aka shiga da shi wannan Luigi aiki, aka kuma yi aiki, cikin sa'a ya warware, ya ji sauƙi. Inda karfa kumanta, har lokacin nan kamfanin inshora suna ta kawo mishi labarai, har a lokacin ba su zo sun shigo cikin lamarin sun biya kuɗin magunguna da kuma aiki da aka yi mishi ba. Inda a lokacin Luigi ya tafi ƙasar Japan, ya zauna a ƙasar Japan na ɗan wani lokaci. Duk da haka kamfanin inshora suna ta mishi yawo da hankali, suna mai, kun dai gane da yadda suke yi. To a lokacin Luigi ya yi fushi mai tsanani, inda a lokacin ya dawo. Da ya dawo, bayan ya dawo ƙasarsa kenan, bayan ya dawo a lokacin still yana ta magana da kamfanin inshora, inda a lokacin still suna ta bashi dai maganganu kusa yadda abin yake. A lokacin ya yi fushi mai tsanani, ya daina kula ƙawayen shi da abokan shi da kuma mutane da ya saba kulawa, ya katse duk wani kafofin ya sada zumunta da yake amfani da shi, ya daina waya da kowa, ya daina kula kowa. Inda a lokacin ashe shi Luigi yana wani shiri ne. To wani irin shiri ne wannan Luigi yake yi? Inda a lokacin shirin wannan matashi shine ya je ya aikata kisan kai, ya kuma kashe oga kwata-kwata, wato mai kamfanin wannan inshora na lafiya da yake amfani da shi, mutumin inda wannan mutumin ake kiran shi da suna Brian. A lokacin Luigi ya gama shirin shi, ya je siyo bindigan shi, inda a jikin bullet ɗin ya rubuta "Delay, deny, divorce", inda wannan yana nufin yanda idan ka kasance baka da lafiya za su yi delay, za su jinkirta biyan kuɗin magani, inda a ƙarshe za su zo su nuna cewa su kawo maka dai labarai su ba za su iya biya ba, su kawo wasu dalilai, inda a ƙarshe za su yi divorce. Ko da a ce ka kai su kotu ko kuma wani abu, za su kawo wasu labarai da yadda za su kare kansu. To abin da shi wannan matashi Luigi ya rubuta a jikin bullet ɗin kenan. Inda a lokacin ya yi shirin shi, ya je ya yi fasfo na ƙarya na jabu wajen guda huɗu, inda kowanne ka kasa saka sunaye daban-daban. Inda a lokacin ya yi shirin shi na kashe wannan bawan Allah Brian, inda ya shiga mota ya tafi wajen da Brian ɗin, inda a lokacin a wannan hotel ɗin Brian zai yi meeting da mutane, sauran ma'aikatan shi dai, meeting ɗinsu dai. So a lokacin Luigi ya tsaya ya jira shi na tsawon awa ɗaya.
Inda a take a take lokacin sai ga mutumin Brian. A lokacin da Brian ya juya baya yana tafiya, a lokacin Luigi ya cire bindigar shi ya harbe shi, ya harbe shi har ya harbe shi so uku. Inda a take a take wannan bawan Allah Brian, Allah ya karɓi abin shi. Inda a lokacin shi kuma Luigi ya yi maza maza ya samu wani keke ya gudu daga wajen, ya je ya ɓuya a wajen ɓuyan shi. Inda a lokacin polisawa, FBI, ko ina aka yada ana neman Luigi, inda mutane gaba ɗaya mutanen ƙasa suka kasance su wannan abin da Luigi ya burge su, abin ya musu daɗi, saboda su kamfanin inshora sun daɗe suna ƙuntata wa mutane, irin mutane wanda dai ba su da shi. Inda mutane mata aka dinga sa hotunan shi a kafofin sada zumunta, inda suke gwada kamar shi dai jarumi ne, shi wannan ba Allah Luigi, suna san shi jarumi ne, kaza kaza da irin abubuwa haka. Inda su kuma NYPD, wato New York Police Department, suka saka kuɗi dalan Amurka 10,000 ga duk wanda ya kawo musu labari akan Luigi. Inda su kuma FBI suka sa dalan Amurka 50,000 ga duk wanda ya kawo musu labari akan Luigi. Inda Luigi ya ɓoye na tsawon kwana 5. Bayan kwana 5, musa a rai ko ya ji yunwa ne ko ya gaji da zama ne, sai ya fito. Inda ya tafi wani shago a kusa da inda yake ɓoye, ya tafi don ya samu abin da zai sa a hanjin shi. Inda a lokacin wani kwastoma ya zo yana cin abinci a shagon, ya gan shi. Kasan dai sai ya ga kamar dai ya san fuska. Inda a take a take tuno shi ne fa wanda ake nema, wanda har an saka wayannan maƙudan kuɗi a kan shi. Inda ya abin da kowa zai yi a lokacin, ya faɗa wa manajan shago, inda aka kirawo hukuma, aka zo aka yi ram da Luigi mutumin mu, aka ɗauke shi aka tafi da shi, aka kuma tsare shi. Inda insha Allah a wani lokaci, duk da dai babu takamaiman lokacin da aka ce za a gabatar da shi Luigi a kotu, amma ana sa ran a cikin shekarar 2025 ɗin nan za a gabatar da shi a gaban kotu a kuma yanke mishi hukunci. To masu sauraron mu, ya kuke ganin wannan aika-aika da shi Luigi ya aikata? Ya kuke gani? Shin kuna ganin kuma kuna kallon Luigi a matsayin jarumi kamar yadda mutanen ƙasar suke kallon shi? Ya aikata daidai ko bai aikata daidai ba? Muna sauraron amsoshin ku a comment section. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafin, wannan tasha tamu a dukkan kafofin sada zumunta. Assalamu alaikum.
The Sardauna TV.
Hausan.